Akwai yayata, Allah ya saka mata da alkhairi, ba zan manta ba. A lokacin da zan fara ma na zo ina ɗan bige-bige inda zan zauna. To na samu lokacin aka ce 7,000, don ba nan na fara zama ba. Sorry, aka ce min 10,000. To she na je nake gaya mata matsala ta, akwai wani abu a cikin kayan ɗakin ta. Shine ta ɗauka ma ta siyar har ta bani kuɗin, na zo na ɗan samu gun da na zauna na fara ɗan sana'o'i na. Dan da 10,000 gaskiya na fara.
Tsaya da ƙafarka.
Sunana Mustapha Muktar.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 25.
To, ka yi karatu?
Gaskiya karatuna ba zai wuce daga firamare zuwa sakandare ba.
Daga nan kuma fa?
Daga nan kawai sai kasuwa.
To yanzu a ina muka same ka, kuma sana'ar me kake yi?
Ina sana'a na engineering, ka same ni kasuwar Sabon Gari, France Road.
Kamar gyaran me da me kake yi?
Gaskiya dai muna gyaran abubuwa da dama. In dai abu dai aka ce rechargeable ne, fanka ko rediyo ko fitila, MP, duka duk wani abu dai na zamanin nan wanda ake amfani da shi, in dai rechargeable ne muna gyara shi.
Shekara nawa kake wannan sana'a?
Gaskiya dai tun a gida nake, amma dai zuwa na kasuwa da farawa na kai shekara 5.
A nan kasuwar ko kuma kana yi duka?
A da farawa a nan kasuwa na kai shekara 5, amma dai tun ina ƙarami ina yi a gida.
To me ya ja hankalinka kake ka fara wannan sana'a?
Gaskiya dai babban abin da ya ja hankali na domin na rufa wa kaina asiri, saboda gaskiya duka yawancin abokanaina suna ma sha'awan harkar da shauran 'yan uwa dai haka. To babban dai abin da ya fi ɗaukan hankali na, ni iyayena ba wasu masu ƙarfi ba ne ba, kuma na taso babu wani sana'an a hannu. To na ce gaskiya tun da na ga ina wannan tun a gida, bari in ba abin ƙarfin gwiwa domin Allah Ubangiji ya dafa mana muga mun kai ga gaci.
To a zuwa shekara 5 da ka zo wannan kasuwa, za ka iya faɗa mana irin alfanun da ka samu a kai?
Eh, gaskiya alhamdulillah mun samu alfanu da dama, saboda mun yi abubuwa da dama wanda ba su lissafu ba. Alhamdulillah mun ga ci gaba gaskiya sosai.
To a wannan sana'a taka a rana kana samun kamar nawa?
Ya danganta gaskiya. Tun farkon zuwa na ma wani sa'in zan zo akwai maigidana Naziru kusa da ni bayana mai gyaran fanka. Wani sa'in ma shi yake bani abin da zan koma gida. Dan ma dai gaskiya ba a nan da ya zama maigidan nawa a kasuwa. Saboda wataran idan na zo haka zan wuni babu komai a hannuna, ban samu komai ba in koma gida. To amma dai yanzu Allah cikin ikonsa, bayan aikin da muke samu akwai yara wanda muka ɗauko koya wa aikin, amma alhamdulillah. In dawo dai kan dai tambayan ma da kai mun a farko. To alhamdulillah a rana gaskiya za mu samu 5,000, 7,000, wani sa'in ma har sama da haka, wani sa'in kuma abin baya kaiwa haka.
To yanzu a ce ka bar wannan sana'a taka ka koma aiki na gwamnati, shin za ka amince?
Zan duba in gani, idan na ga abin aikin gwamnatin abin da zan samu zai fi abin da nake samu a nan, to zan iya haƙura da wannan aikin sai na koma wancan.
A rana nawa kake samu a nan?
Kamar dai da na gaya ma, a rana ina samun kamar 5,000, 4,000, 7,000 sama, wani sa'in ma dai abu baya kaiwa haka gaskiya. Ka san yanayi na kasuwa.
To a yanzu da jarin nawa ka fara lokacin da ka fara wannan sana'a?
Gaskiya dai akwai yayata, Allah ya saka mata da alkhairi, ba zan manta ba. A lokacin da zan fara ma na zo ina ɗan bige-bige inda zan zauna. To na samu lokacin aka ce 7,000, don ba nan na fara zama ba. Sorry, aka ce min 10,000. To she na je nake gaya mata matsala ta, akwai wani abu a cikin kayan ɗakin ta. Shine ta ɗauka ma ta siyar har ta bani kuɗin, na zo na ɗan samu gun da na zauna na fara ɗan sana'o'i na. Dan da 10,000 gaskiya na fara. Shine.
To ya zuwa yanzu mutum nawa ka koya wa waɗanda a wajenka suka koya?
Gaskiya yanzu akwai dai wanda zan iya lissafa ma su, ko kuma dai in gaya ma dai a taƙaice akwai mutum biyar.
Waɗanda ka koya wa sana'a?
Wanda aka koya wa ba.
Da me da me ake amfani da su idan menene kayan aikin da ake buƙata idan mutum yana son ya wannan aiki?
Gaskiya dai na farko idan dai kayan aiki ne ake magana, akwai star, akwai soda iron, sannan akwai dalma, su ne da fes, sannan kuma ace ko da yaushe kana da wuta.
To yanzu akwai matasa waɗanda suke ganin ƙila suna raina ƙananan sana'o'i. Kai ma ka taɓa fuskantar matasa masu irin wannan ko haɗuwa da su?
Gaskiya dai ban taɓa fuskantar wannan ba.
Saboda kowa dai gaskiya ba zai ce min me yasa kake wannan sana'ar kaza kaza ba a samun kuɗi waye kaza kaza ba. Sai dan dai a ɗan yi min ma sha'awar ta gaskiya.
Wane jan hankali za ka yi ga 'yan uwanka matasa waɗanda suke raina ƙaramar sana'a ko kuma waɗanda ba sa son su yi sana'o'i na hannu?
Kirana a kansu shine gaskiya su dage, saboda daga ƙarami ne ake zama babba. Dan lokacin da na fara gyaran nan ban tunanin zan kawo haka ba. To amma alhamdulillah, dukkan wani abu na rayuwa na buƙata da taimako da waye duka dai muna samu muna yi. Kuma kullum addu'ar mu shine ma mu ga mun ci gaba daga inda muke.
To zuwa yanzu wane mataki kake fatan kaiwa a nan gaba?
Gaskiya dai matakin da nake ƙoƙarin Ubangiji Allah ya kai ni a kasuwan nan, a ce na bar gyaran nan na samu wani shago nawa da nake kasuwanci.